Wannan abin da yake sa ba. Ai a zauna ana ta hira ana nishaɗi. Abin da bai sa kenan ni na ɓata lokaci ba.
Ka san menene? Wallahi in zaka fita bana jin daɗi.
To ko in koma in cire kayan ne?
A'a, ai ba za a yi haka ba.
To ai shine fa.
Ka san dole ne sai ka fita aikin nan ka je ka nemo mana abin da za mu ci.
To ai ni ma dole ce take sawa na fita. Saboda na fi so na zauna ina kallon fuskarki, ina murmushi, ina nishaɗi. Saboda bakin san in na fita ko gaba ɗaya gani nake yi mata kamar sun shafa shuni a fuskarsu.
Zigani.
Gaskiya ne ai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Na ji ana sallama kuma da alama muryar mace ce. Je ki ki buɗe, kada na je na buɗe na ga matan wani. Je ki.
Amma alaikum salam. Ina wuni?
Na gajiya, kina lafiya?
Lafiya, wa ke nema?
Na zo ganin mai gidan ne.
Mai gida? Amma lafiya? Mai gidan da kike son gani? To ban gane ba.
Wace ce?
Wata ce wai tana neman ganin ka.
Ya za ki zo nan kuma?
Ɗayan kaji. Dama daga asibiti nake. Likita ne ya tabbatar min ina ɗauke da juna biyu.
Juna biyu? Alhamdulillah. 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 Abin nema ya samu. Na gode wa Allah. Shi da yanzu ciki ya samu.
Allah ya kawo.
Alhamdulillah. Dama ina niyyar in na fito daga nan kafin na je kasuwa na biyo ta gidanki. To kika kasa haƙuri da ke nan kika zo saboda murna.
Wallahi dama gagara haƙuri ne na ce bari na tafi.
Alhamdulillah. Yanzu yanda za a yi, ki je gida in na fito ga nan zo.
To shi kenan, Allah ya kawo ka lafiya.
Amin. Allah ya riƙa mana.
Amin.
Ya ne? Ina zuwa kuma?
Ban gane ina zuwa ba.
Mun yi da ke dama za ki je unguwa ne?
Mai gida, wallahi ban ɗauka za ka yi min wannan abin da ka yi min ba. Yanzu mai gida amana ta za ka ci. Duk zamana ni da kai, duk kyautata wanda nake maka ka rasa abin da za ka saka min da shi. Ka je can waje ka je ka yi ciki da wata shegiya.
Ba fa shegiya ba ce ba, da ubanta. Bari in gaya miki magana gaskiya. An ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Magana gaskiya da ke ganta wannan mata ta ce.
Matarka?
Ƙwarai kuwa.
Mai gida? Matarka kace? Mai gida mun yi aure da kai. Shekarar mu 9 muna zaune da kai baka taɓa ce mun kana da aure a waje ba sai yanzu zaka gaya matarka ce.
To yanzu saboda Allah shi yin auren shine cin amana? Aure ne fa na sunna ne. Kuma misali idan mutum ya gaza samun wani abu a wani gurin sai ya canja shiƙa zai iya samu a wani gurin.
Mai gida ka ci amana ta. Wallahi ba zan yafe maka ba, ka ci amana ta.
Wai in tambaye ki ma, wannan kukan da kike yi na na yi aure ne ko kuma na tayi ciki? Kin gane? Ji mana. A'a ba haka za
Alhamdulillah. Ya masu wankan fa?
Eh, masu wanka ga su nan ai suna ta bani.
Ni ce Alhaji in ba damuwa madam ba za ta iya ba mu waje ba kawai mu magana?
Ha? Ai ba wani abu ba ne ba. Wannan ga ba sai ta tashi ba ai tunda mata ta ce kuma ɗan nan namu ne. Ai ba wani abu.
Kana ganin hakan ba zai ba da damuwa ba ko? Alhaji, wannan shine result ɗin da muka samu sakamakon jini da ake so a ƙara ma yaro da kuma jininka da muka ɗiba maka gwada.
Doctor, wannan ai aikin ku ne, ni dai na ga rubuce-rubuce ne amma ka yi min bayanin abin da takardar ta ƙunsa.
Gaskiya ne. Ka san yaron yana buƙatar jini. Da ya kamata a ce an ƙara masa shine dalilin da ya sa kai ma muka yi jininka mu gwada su genotype ɗin ya zo ɗaya sai a sa a ƙara masa. To an samu failure gaskiya Alhaji saboda sakamakon gwajin da ya fito DNA ɗinka ba daidai yake da na yaron ba.
So wannan shine dalilin da yasa na ce maka baran za ta iya ba mu waje.
Kamar yaya DNA ɗina ba ɗaya da na yaron ba? Ban gane me kake nufi ba.
Haka ne. So duk dai magana kauce-kauce ta ƙare. Abin da nake magana, baka da alaƙa da wannan yaron da aka
Kamar ya ba jini na ba ne? Kana nufin ba ɗana ba ne?
Gaskiya.
Me ya gaskiya al'amarin nan? Kina ta wani fifita, kina wani nuna kina jin zafi. Menene gaskiya al'amarin nan?
Zafi nake ji.
Dole ne ki ji zafi ai. Duk esin da take gurin nan gashi nan sai zufa kike yi saboda kin cuce ni. Kin ha'ince ni, kin yaudare ni. A shekara da kiyashi ce ke ɗaukan marasa ni.
So abin da yake zuwa ƙasa Alhaji, kafin ka san mai faruwa in ta faru haƙuri ake yi. Amma dai abun gaskiya akwai abun mamaki matuƙa. Irin yadda na ga kana ta ɗawainiya, kana murna samun yaron nan. Gaskiya Alhaji, duk ba wannan ba ne. Yanzu abin da ya kamata mu ƙoƙarin ganin cewa mun ceto rayuwar yaron nan.
Yo ceto yaro ya wuce ta je ta nemo ubansa duk inda yake zo ya ceci rayuwarsa. Sai ki je ki nemo ubansa.
Ba sauƙi.
Mahmud.
Yalla. Allah mai iko.
Na gajiya.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ashe rai kan gare?
Amina.
Na'am Abdullah.
Kin san shi ne?
Ai shine tsohon mijina da nake baka labari wanda muka rabu da shi.
Okay. Ka Allah mai iko. Kaga dai yanda abu da ya kasance.
Eh wallahi to ai to ka san yanayin rayuwa, lamarin abun ba a cewa komai. Na san dai ta yi maka bayanin irin zamana da ita.
Gaskiya ne.
To lamari ne na Ubangiji ya zo, ni kuma na kasa haƙuri. Na je na auri wata a bayan fage don ina tunanin zan samu abin da na rasa a wajen Amina. Ko kuma ashe dai bata canja zani ba, ita waccan ma ta je ta kawo min ɗan da ba nawa ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
A san kuskure ne, kuskure ne kawai mutum ya ce sai ya ɗauki hukunci akan abin da Allah ya ƙaddara masa.
Wannan haka yake. Ita ƙudurar haihuwa daga Allah ce. A duk lokacin da Allah ya so ya kawo ta, to zai kawo ta. Idan kuma Allah bai ƙudurar kawo ta ba, to sai kaga an daɗe ana zama abin ya ƙi zuwa.
Gaskiya shi dai rabonka ne, ya tare nawa.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. To ba damuwa. Allah ya taimaka. Allah mai iko. Kin ga lamarin rayuwa ko?
Wallahi kuwa.
Zagaya mu tafi. A masu kallon mu da masu sauraron mu, fatan kuna jin daɗin wannan shirye-shirye da muke muku na wa'azantarwa. Kun dai gani, gashi dai yana da aure amma dan bai samu haihuwa ba. Ya je ya ha'inci matarsa, ya yi wani auren a waje bai sanar da ita ba. Kuma wancan matar ta haihu, amma kuma kun ga yadda ƙarshensa ya kasance, ba ɗansa ba ne ba. Ita kuma wancan matar bayan ta je ta yi wani auren, kun ga ta samu haihuwa. Kun ga ashe haihuwa daga Allah ne kenan. Kada ku damu kanku idan ba ku haihu ba, komai yana zuwa ne daga Rabbi samawati. Da Allah idan kun samu wannan bidiyo namu, da ku yi ƙoƙari ku yi sharing ɗinsa, ku rarraba shi zuwa al'umma. Hakan zai taimaka mana gyara zukata da kuma canja ra'ayikan al'umma akan abin da ba shi kenan ba. Sai dai muna roƙonku da ku yi mana subscribing a wannan channel tamu ta Haidar Sarki TV domin samun irin wannan saƙonnin namu kamar yadda muka saba. Mun gode.